Abin da ɗaliban ilimi suka taɓa wa Uthaymin kenan, jama'a. Da kowa ya zo yana ɗan gidaje a cikin anguwarsu kaza kaza. Ƙarshe gaba ɗaya sai suka da ƙofar gidan Uthaymin, jama'a. Tsallake akwai wata saura haka. Wala ɗaliban ba san sanda suka yi clearing ɗinta ba. Haka ce saura kamar wani ciyawa wani duka suka yi clearing, suka yi kansu toilet a wurin, suka yi kansu komai. Wannan ya zo yana sai da kukan miya, misali kowa ya kirkiro sana'ar yi, ana ci da juna, ana wahalhalu haka, ana tuka tuwo, ana yin abubuwa. Ran nan sai ga Sarki Abdallah ya duro a Qasim, a Qasim sunan garin su kenan, a Qasim. Sarki Abdallah ya ce, "Muna jin labarin kamalan, ba mu san haka al'amarin yake ba. Ai mun ɗauka malam yana da wani mashin, yana da wani mansion, wani katon gida da wasu narka narkan motoci suna numfashi da ɗalibai, kowa yana a waje." Ce abin da Allah sun taho daga ko ina daga duniya, Yaman, ko ina ɗalibai sun taho. Lokacin ba irin wannan tsananin terrorism matsa in ka to wallahi ɗaliban ilimi ko in aka sa gate a nan Ka'aba ana kama mutane, wallahi in ka to da littafin ka ko sai ga sojojin suna kallon ka suna gulma. Ko ba magana su kama ka, su kama mai, su kama zunubi, me za su kama? Ko kun fahimta? Ana ganin shi da ɗan yankakken wandon shi da ya farar rigar shi haka ya riƙe. An sa gate fa ana kamawa, kai zuwa za ka kai ɗalibin ilimi sai ka da gate ka wuce. Sojojin kuma suna gefe, amma suna ganin wannan shege tukari ne ya zo neman kuɗi, a guje za su bi shi hakan dutse su yi zubar gada da shi. Amma kai ɗalibin ilimi fa sai ka zo ka wuce, in ka ce musu salamu alaikum, sai su ce wa alaikum salam, ba ruwansu da kai, saboda an san wannan ilimi ya zo nema, ilimi ya zo nema. Wallahi jama'a, SSS gwamnati take tura ta baza su. Na sha haɗuwa da irinsu. In suka ɗauke ni suka ga za a kai ni lungu kaza, za a sauke ni, littattafai ne kaza kaza, sai dariya, sai ce kai ba abin da ka sai an ce ɗalibin ilimi ne. Wallahi na haɗu da irinsu mutum uku, har yanzu muna waya da su. Sai ce wallahi shi SSS ne, ba ɗan tasi ba ne, amma ya gaya min haka ne dan ya gani ba ɗan Saudiya ba ne. Amma in ci gaba da wa sarki addu'a, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya albarkaci Saudiya, sai in ce amin, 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 amin. Haka sai ce to don Allah ga lamba wayar shi, gobe ma na je na siyo littattafan nan, don Allah in kira shi. Don shi gwamnati ta sa shi ne rinka yawo kawai a cikin gari kamar ɗan tasi, yana ɗaukar fasinjoji, yana jin me ake yi game da ita. To da ya ganka da littafi a hannu, kai ɗalibin ilimi ne, eh, to shi kenan. Kuma malamanmu sun koyar da mu yadda ake zaman ƙasar. Ni ɗalibin ilimi ne, ai mu ba abin da za mu ce da daular Saudiya sai Allah ya saka mu da alheri, sun raya sunna, sun raya ahli sunna. To ka samu kiɗin shi kenan. Don ya kai ka sai ce maka shi ba ɗan tasi ba ne, wani ma sai kawo ya ƙara maka kuɗin, ko kuma gobe sai gan shi da katan biyar na ƙur'anai ya ce to ustazu ga ƙur'anai na kawo maka. To Usaimin da ya wannan jama'a, wallahi ku je ku ga baƙaƙen fata, ku ga 'yan Sudan, ku ga ko'ina sun taru. Yau waɗannan sun zama me? Sun zama masabihu duja, suna haskaka duniya da ilimi. Suna cewa qala shekuna al-imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Sarki Abdallah yana waliyul ahad, wato mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin sarki ko yaya ake cewa da sarautar gargajiya dai, ya zo ya same su ya ce wala malam, ba mu taɓa tunanin haka rayuwar take ba, amma gaskiya ku ji masu mulki. Sai dubi wani estate ƙato, gwamnati ta gama shi, akwai abin da aka yi shawara fa za a yi, amma nan take sai ya ce malam ya shiga wannan gidan shi da ɗaliban shi. Aka ba Usaimin kwana 7, suka tashi, aka zo da tractor da komi, bulldozer, aka rusa gidan. Shine aka tada katuwar makaranta da katon masallaci, a nan ne gidan talabijin da gidan rediyo da maɗaba'ar littattafan Usaimin da komai da kake ji, duk a nan ne. Sannan aka ce to malam ya shifting back, ya dawo gidan shi, ya bar wancan da aka ba shi aro. Wannan tasha da kake jinta akan Nilesat, tashar Usaimin, suna waƙa suna cewa wa lillahi lillahi darruka lillahi darru salihin lillahi kaza kaza Usaimin, a cikin gidan shi ne take. To jama'a, ya zame mu samar da wannan revolution din? Ni in zan karantar sai na haƙura. In ba haka bai, na tafi Abuja jama'a, nan da 'yan kwanaki kaɗan aljihuna zai cika, amma da'awata za ta mutu. Kai in ka tafi ɗalibin ilimi, ba 'yan kasuwa ba, 'yan kasuwa ku je ku yi ta kasuwanci, amma kai ɗalibin ilimi in ka tafi, duk abin da za ka samu a duniya asara ne in ba wannan ilimin ba.
So duk jira nake a gama kaddamar da wannan littafin, a gama kaddamar da wannan, za ku ji mun ce to za kuma a fara karatu a littafi kaza na hau da sarf, littafi kaza balaga da adab. Suna nan ina ta warewa nan littattafan lugha a nan a library, kamar yadda nake ta ware na tafsiri, kamar yadda nake ta ware na hadisi. Sai an gama sannan za mu zo mu kaddamar da library. Za a shiga da ku, in ma za a rarraba ku ne nan mutum 10 su zo mu shiga, ce to kun ga fannin kaza, kun ga fannin kaza, kun ga fannin kaza, kun ga fannin kaza. Kun aka tashi wannan karatun ko wallahi kar ka ɗauka za a tashi ne kawai shikenan. A'a, sai a ce to wannan matsalar da aka je aka abin nan, muna son ka shiga cikin littafan tafsirai, ka je ka kwakulo mana malaman tafsirai da suka yi irin ta guda 10. To gaya mini, in ka tafi gida da magariba kuma za a dawo, kuma ga assignment a kanka. In ka zo baka yi assignment ba sai a ce koma. Kaga daga ƙarshe dole ka da kwaso ina ka ina ka. To in ka kwaso ina ka ina ka nan, mu mun samu yadda muke so. Ba wanda ya kawo ka balle ka ce sai ya baka abinci, ba wanda ya kawo ka balle ka ce ya takura ka, kai ka kawo kanka. Ina fata an gane. A nan za mu saurara jama'a, insha Allah muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.